Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 34. Ƙarar ruwa ya ji a toilet, saman goshinsa ya shafa. Ba dai yarinyar nan ban ɗakin shi ta shiga ba, gaskiya Ummi ta haɗa shi da aiki. Ko su Ilham in sun zo iyacin su wanke mai, amma ba su isa su mai amfani da toilet ba. Minti 5 na baki ki fice min daga ɗaki. Yana faɗa ya fita daga ɗakin. Ran shi na sake ɓaci. Leƙowa ce kamar munafuka ta buɗe ƙofar. Hango leda a kan gado ta fito tana harɗe ƙafafu kar ya zubo. Ta ɗauka da sauri ta koma ciki. Pant fa, don wannan ya ɓaci. Ita dai ta ga ta kanta. Sake komawa ta yi ta zauna ta ce, yau na shiga uku ni Mundo. A fusace Arab ya sake dawowa, ganin har minti 8 bata fito ba. Kusa da toilet ya tsaya ya ce, wai ke ba kya fahimtar magana ne? Cikin muryar tsoro ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ba ni da ɗan kamfai. Miye hakan? Pant, wannan ya ɓaci. Ya kai ƙololuwa gun ɓacin rai, ya danna zuciyarsa, don da alama ba yanda zai yi. Ya ce, yana ina? Kamar yana ganin ta ta girgiza kai ta ce, Aradu ban sani ba, na dai san Ummi ta ce ta kawo komai na a nan. Bai ba ta amsa ba, ya fito ɗaki yana faɗa a ransa. Shi ba zai iya wannan abun ba. Ni da gidana ina neman zama ɗan aike. Akwatunan da ya gani ne ya sa shi furzar da iska. Lalle Ummi, haka ta kashe kuɗi? Ransa bai ƙara ɓaci ba sai da ya duba akwati biyu. A na ukun ya ga inner wears. Pack ɗaya ya ɗauko ya ajiye mata a wajen ƙofa ya ce, minti 3 na baki. Leƙowa ta yi ta ɗauka ta saka da sauri tare da kinkimo blanket ɗin ta fito da shi. Don ta tabbatar minti 3n da ya bata ba zai ishe ta wankewa ba. Yana kallon ta ta fito ya ɗaure fuska sosai ya ce, ga abincinki nan in ji Ummi, sannan kar na ƙara ganin ki a ɗakina ba izini. To, ta ce tana ɗaga kai. Ciki ya ransa duk ya gama ɓaci. Shi dai gaba ɗaya Ummi ta gama da shi. Ya kalli gadon. Au bata sa mai wani zanin gadon ba. Ya zauna a kan kujera ya dafa goshinsa. Kansa har ya fara ciwo. Ya zai yi da yarinyar nan? Ita kuwa tana shiga ɗaki ta jawo nata bedsheet ɗin ta fito ta nufi ɗakinsa. Leƙowa ta yi ta ce, zan wanke wancan sai na sa shi a can in shigo in sa ma wannan. Kai kawai ya ɗaga tare da kawar da fuskar shi. Shigowa ta yi ta shimfiɗa ko kallon ta bai yi ba har ta gama ta yi hanyar ƙofa. Sannan a tsorace ta ce, na gode. Sai yanzu ya kalle ta da sauri ta sunkuyar da kai. Tana yin waje, tare da rufe ƙofar. Tana dafa ƙirji. Abincin ta zuba ta ci ta ƙoshi. To shi sai yaushe zai ci? Salon ki tambaye shi ya zabga miki rankwashi. Nan da nan ta yi ɗakinta ta rufe ƙofa. Salamatan da suka isa take zage-zage a falo. Jauro na jin ta bai tanka mata ba. Dama ya san dole ne hakan ta faru. Rahina tana share ƙwalla ta ce, shekara nawa na ba yarinyar nan da za a aura mata mai kuɗi ni a bar ni, kuma wai mahaifina. Cike da takaicin ganin bai fito ba ya sa ta bankaɗo ƙofar ɗakin, tana gyara zani. Yana zaune a kan gado. Ta je dab da shi ta tsaya ta ce, kai dai wallahi duk duniya ban taɓa ganin wanda bai son jininsa ba irin ka. Ni za ka munafunta ka ba wa Mundo mutumin irin yaron can? Yanzu ya za ka yi da Rahina? Jin kalamanta na ƙarshe ya sa ya ɗago ya zauna sosai yana sake kallon ta ya ce, me ya kawo maganar Rahina kuma? Yo in ban kawo maganar Rahina ba, magana ta kake so na kawo? Banda sam baka da zuciya, ina aka taɓa ganin an fifita bare a kan jini? Malam faɗa min gaskiya. Ko kana tunanin shi Macciɗon in shi ne zai fifita Rahina a kanta? Ai wallahi sai dai in akwai ƙullalliya. Salama ni kam kanki ɗaya? To shi ita ya gani ba Rahina ba. Wani mugun kallo ta watsa mai ta ce, zan je gidan in ji uban dalilin da ya sa suka aura wa Mundo ɗan gidan ehe, don wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Ta ƙarasa maganar tana tsaki. Ta juya, sai kuma ta sake komawa ta ce, ina ka samu kuɗin yi mata jere? Ni ban mata komai ba, matar ce ta yi mata. Dariya ta kwashe da shi na raina wayau ta ce, ka ga malam kar ka mai da ni wata shaka tafi. A gidan uban wa aka taɓa haka? Kun dai yi asara daga kai har da Neji wallahi. Kuma duk sai na warware munafurcin da aka ƙulla min. Ta juya tana sake zazzaga bala'i. Rahina ta gani a falo ta ce, ke kuma ki daina kuka, a cikin mazan naki ba wanda ya fi shi kuɗi ne? Ɗagowa ta yi da idanuwanta da suka ja ta kalle ta ta ce, duk babu, wallahi ko rabi babu, balle. Kanta ta talle ta ce, kin dai yi asara wallahi. A ce ke irin kisisinar nan ta mata da janyo masu kuɗi baki iya ba. Ta wuce kicin tana cewa, duk wani abin yarinyar nan da ke gidan nan a bola zan sa shi.
Kuma wallahi sai ta san ni ta munafunta. Fitowa ya daga ɗaki sanye da wando crazy da vest baƙa, hannunsa riƙe da leda. Hanyar waje ya fara yi Salama ta waigo lokacin. Kai kuma sai ina? Cikin ƙunar rai ya ce, don Allah Umma kar ki ƙonar rai. Ku faɗa min inda aka kai Mundo. Baki ta buɗe ta taho ta fisge ledar. Zazzagewa ta yi ta ga 'yan iskar kaya a ciki. Ta ɗaga tana mai kallon mamaki. Hannu ya sa ya kwashe ya ce, Umma ba na son haka. Ka ci buhun ubanka. Ni za ka tozarta? Uban wa za ka kai wa kayan nan? Neman fita yake sake yi cikin faɗa ta ce, wallahi in ka je gidan nan ka shirya kwana a prison. Don mutanen nan ba sa'anninka ba ne. Sha sha sha, kai ko zuciya baka da ita? Ka koma ciki ko sai ranka ya ɓaci. Kumburo fuska ya shiga yi yana sake ƙunƙune ya koma ciki. Kwanon ta dire da ƙarfi. Abincin ma ba zan ci ba, aikin kawai. Ta wuce ciki ta yi sallar isha'i tana mazurai ta kwanta. Shi kam Jauro ko ta kanta bai bi ba. Munɗo bayan ta wanke bedsheet ɗin ta shanya a banɗaki, ta dawo ɗaki ta kwanta kan gado. Cikin mintuna kaɗan bacci ya ɗauke ta. Can cikin baccinta mafarkin Arab ta ya zo da bulala yana nuna mata yana cewa, ni kika ɓata wa ɗaki? Zumbur ta ta miƙe tana muzurai. Ganin ita kaɗai ce a ɗakin ya sa ta dariya ta ce, Aradu har cikina ya murɗa tab. Ta miƙe ta yi wanka, don ta ji jikinta duk ba daɗi. Fitowa ta yi tana duba yadda Ummi ta sa aka mata ɗinkuna da yawa, wanda ko a mafarki ba ta taɓa tunanin samun kaya haka ba. Doguwar riga ta saka ta zura hijabinta, ta zauna a kan gado tana tunanin abin yi. Leƙowa ta yi ganin ba kowa ya sa ta fito ta gyara falon. Kicin ta shiga ta tattara hijab tana wanke-wanken kwanukan da ta ci abinci. Ƙofa aka ƙwanƙwasa, hakan ya sa ta buɗe. Tana fatan Allah ya sa su Ilham ne. Mai aiki ta gani ɗauke da kayan abinci. Ta shigo ta ajiye sannan ta gaishe ta. Munɗo ta ce, su Ilham sun tashi? I, abinci suke ci. Shi kenan bari na bi ki mu je can. Mamaki ya kama mai aikin sai dai bata san dalilin ta ba. Hakan ya sa ta yi shiru. Hankali a kwance ta fito suka nufi ɓangaren Ummi. Mamaki ne ya rufe Ummi ganin ta shigo. Da sauri ta nufi gun Ummi ta gaishe ta sannan ta kalli Ikram ta ce, ashe kun tashi? Munɗo me kike da safen nan? Arab ya tashi ne? Kai ta girgiza ta ce, wallahi ban sani ba. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ki koma ɓangaren ku ki jira ya tashi ko ki tashe shi ku ci abinci. Ido ta zaro ta ce, na'am. Yanda Ummi ta kalle ta ne ya sa ta yi sunsun ta fita tana tafe tana cewa, tab, in na tashe shi wannan ai jibgata zai yi. A'a ba da ni ba. Sam bata kula ba, tana ta tafiya har ta shiga. Ƙofar ɗakinsa ta kalla sannan ta nufa a hankali ta sa hannu ta murɗe ƙofar. Daidai nan ya zo zai buɗe ƙofa. Jan ƙofar ya yi hakan ya sa ta yi ciki, saboda yadda ya ja ƙofar da ƙarfi. Dab da shi ta tsaya saboda hannunsa da ya sa ya tare saman goshinta, don saura kaɗan ta faɗa jikinsa. Ido ya rintse. Wai fa ashe ba mafarki ya ba jiya. Miƙewa ta tsaye ta haɗiye yawun bakinta ta ce, ya Arabi dama dama. Hannu ya nuna mata alamar ta yi waje, wanda hakan ya saka ta fitowa tana goge tafin hannunta a jikin cinyarta. Ta nufi ɗaki da sauri. Minal ce da safe wajen ƙarfe 7 ta yi siɗif-siɗif ta fito daga gida. Sanye take da doguwar rigar abaya da mayafi baƙi. Fuskarta duk ta canza saboda damuwa da rashin lafiya. Alhaji Hussaini baya nan shi ya sa Momi ba ta tashi da wuri ba. Ta yi sa'a dama jiya aka buɗe ta ganin ta daina koke-koke da sambatu. Da sauri-sauri gudu-gudu ta fita waje. Wallahi ba za ta yarda ba. Ita za a ci wa amana? Ai sai Arab ya sanar da ita da me waccan ta bi ta. Motar ta shiga tana ficewa gidan kamar za ta tashi sama. Tana isowa gidan kai tsaye ɓangaren Arab ta shiga. Cikin ƙarfi take bubbuga ƙofa, wanda hakan ya sa Mundo fitowa. Arab ta gani a zaune a dining yana zuba abinci, kamar ma bai ji ana buga ƙofa ba. Tana neman fitowa sai kuma ta ga ya miƙe. Hakan ya sa ta tsaya don ganin ko su Ilham ne. Buɗewa ya zai yi magana ta rungume shi kawai ta fashe da kuka tana cewa, ya Arab please kar ka min haka. Ka ce mafarki nake ba gaskiya ba. Mamaki ya rufe Mundo. Ta ya mace za ta runguma namiji? Haka fa ta gani ranar suna kallon wani Indiya ko kunya ma ba sa ji. Ta taɓa baki. Su wancan an ce don ba musulmai ba ne, ita kuma wannan fa. Dan da nan marin da aka mata ya dawo mata. Janye ta yi daga jikinsa cikin zafin rai ya ce, miye haka? Ya zama na farko na ƙarshe da za ki kai jikinki ga nawa. Wani takaici ta ji.
Idanuwanta na sauka a kan Mundo. Nan da nan kishi ya sake rufe ta, ta ce, "Yanzu ni za ka wulaƙanta saboda wannan kucakar? Ya Arab, da me ta fi ni?" Komawa ya ciki tare da cewa, "Idan kin gama abin da kika zo yi ki fita, abinci za mu ci." "Abinci za ku ci? Ba da ni ba, da wannan 'yar ƙauyen?" Kallon Munɗo ya wacce ta ɗan ware ido ganin sun haɗa ido da shi ya ce, "Babe, zo ki zuba mana." Sake zaro ido ta yi jin sunan da ya kira ta da shi. Ita dai ta san na masoya ne. Ta nuna kanta da hannu alamar ni. Kai ya kauda ya ce, "Yanzu za ta koma zuwa ta yi ganin gidan amarya." Ta haɗiye yawu ganin yadda ya ɗaure mata fuska alamar ba wasa. Haka ta tako da ƙyar ta zo gun. Hannunta na rawa ta fara buɗe flask ɗin. Minal wani kishi ne ya tunzuro ta. A fusace ta matso ta fisge murfin tana neman dukan Munɗo da shi. Hannun Munɗo ya ɗan ja, hakan ya sa ta yin baya. Ta matso kusa da shi. Nan fa ta yi tsuru-tsuru kamar an tsoma kifi a ruwa. Minal ba ta same ta ba. Fuskarsa a ɗaure sosai ya ce, "Ba ki da hankali ne? Ki zo har gidanta ki ce za ki dake ta. Me kike taƙama da shi?" "Ya Arab, out please, ba na son sake jin komai. In kuma kina so na kira babanki ya zo ya ɗauke ki to." Ƙasan leɓenta ta ciza ta juya tana ji zuciyarta kamar za ta fashe. Wai ita Arab ya wulaƙanta a gaban yarinyar nan. Gidanta, tabbas budurwarsa ce. Ya rasa wacce zai so sai wannan kucakar mara class. Munda ce ta kalle shi. Sakin hannunta ya yi ya ɗaure fuska ya ce, "Koma ɗaki. Idan na fita kya dawo ki ci." Munɗo mamaki ya bata. Wato ya yi don ya ba Minal haushi kenan. Baki ta taɓe ta ce, "Ni dama an yi aurenku da yanzu ban aure ka ba." Ta nufi ɗaki. Zama ta a bakin gado ta ce, "Na zama 'yar zaman ɗaki kenan. Gaskiya na fi son ɓangaren Ummi." Daneji ce ta kwashi kayan abinci za ta kai ɓangaren amarya, don ba a taɓa barinta ta je ba tun da ta fara aiki. Uwaliya ta kalle ta ta ce, "Kar ki manta kina kaiwa ki juyo. In har kika bari magana ko kika yi dariya a ɓangaren ta wani ya gani ya sanar wa ragowar matansa, to wallahi zamanki a gidan nan zai yi wahala, kin ji ko?" Mamaki har yanzu ya ƙi barinta. Ta kasa gane dalilin da kowa yake tsoron sakewa a ɓangaren amarya, ko masu gyara mata fat ɗinta, ta ji suna maganar, har su je su dawo ba sa magana. Ko yaranta umarnin aiki ma dai ke haɗa su ba wata sakewa, kuma a hakan an ce mijin ya fi son ta, amma kuma kowa ke shakkar sakewa a ɓangaren, gudun sauran matan su sani. A haka ta fito ta nufi ɓangaren amarya, don yau ne zuwanta na farko. Ajiye abinci ta yi ta fito kamar yadda aka umarce ta. Arab na gama cin abinci ya ɗau jakar shi ya fito, don shi zaman gidan duk ya ishe shi, da ba abin da yake so da ya wuce gida. Amma jiya zuwa yau ji yake yi zaman gidan ya gundure sa. Burin shi kawai ya bar gidan. Yarinya tana saka mishi ciwon kai da yawa, don shi ba mai son hayaniya ba ne ba. Ƙarar fitar motarsa da Munɗo ta ji ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Sarkin rashin fara'a ya fita. Yanzu na ji sakat." Ta tashi ta fito falon. Abincin ta yi serving yacce zai ishe ta. Ta ci ta ƙoshi ta kwashe kwanukan ta wanke. Kana ta dawo falon. Tsintar kanta ta yi da kunna TV. Fim ta ga suna yi a Arewa. Ta ba da dukkan hankalinta ga kallo. Sai kallon gidan take yi. Sai ita kaɗai sai Ilham sun ƙi leƙowa. Salama ce ta fito tana gyara zaman mayafinta. Ta dubi Rahina da ke kwance kan kujerar falo tana matsa waya ta ce, "Na ɗaura girki, idan ya ƙarasa ki kashe zan je na dawo." Rahina ta ce to, tana ci gaba da latsa wayarta. Sam yau ba ta jin fita don babu natsuwa tare da ita. Na ganin Munɗo ta yi aure gidan hutu, kuma ta samu miji haɗaɗɗe wanda babu kamar sa, ko ya kama ƙafarsa kaf samarinta. Salama tana tafe tana sauri. A ranta tana ayyana sai na je na matse ta don ubanta. Ta faɗa min yadda aka haɗa su aure da wanda ya mata kayan ɗakin nan. In shi Jauro ban isa na tilasta mai ba, ita ai ubanta zan ci. Ta sake gyara mayafi. Tana sa takalmi, haka kawai jiya kun sa na kasa barci saboda baƙin cikin abin da ke faruwa. To wallahi duk wanda ya hana ni bacci ya shirya gamuwa da ni. Munɗo wacce hankalinta ya tafi kan kallo, jin an buga ƙofa gabanta ya faɗi, ta auka Arab ne. Ta yi saurin kashe kallon. Ta zumbula hijab ɗinta. Kana ta nufi buɗe ƙofa. Salama ce ta shigo kamar an jefo ta. "Gwaggo, sannu da zuwa," Munɗo ta gaishe ta cikin ladabi. Tana ɗan duƙawa. "Gidanku ke da sannun, munafuka. Kina wani sunsun kamar mara wayo. Nan kuwa kar kike kallon mutane."
Mundo shiru tai tana sunkuyar da kai ƙasa. Ki faɗa min yadda aka ƙulla makirci kika auri yaron nan, da yadda aka yi miki kayan ɗaki. Salama ta faɗa cikin masifa tana tsare ta da kallo. Murya a sanyaye ta ce, ban san komai ba. Ni dai kawai an ɗaura min aure ne. La'ila, yau ka ga min makira algunguma. Ni za ki raina wa hankali? To ko Daneji ba ta isa ta min wayo ba balle ke ƙaramar ƙwaro. Allah da gaske nake Gwaggo. Rufe min baki ko na zubar miki da haƙora. Hala ma baƙin halinki ya kashe ubanki. Ko maitar da ake faɗin kina da ita ne kika lamushe shi da gasken. Mundo a razane ta kalli Salame, don son tabbatar da me kunnenta suka jiye mata. Ta ce, Baffana ya rasu. Tuni, yaushe? Wanda na tabbatar ke ce kika kashe shi. Muguwa kawai. Kike wani ƙiƙƙifta ido. Ta ja tsaki. Mundo hannu ta sa a kai ta fashe da wani irin kuka. Salama mugun kallo ta watsa mata ta nufi kicin. Tana cewa bari na ga uban me ma kuka ci tunda munafurci ya muku yawa. Flask ɗin ta buɗe, ganin ragowar farfesun kayan ciki ya sa ta samu leda ta juye. Ta buɗe ɗayan ta juye dankali da plantain ɗin da ke ciki. Tana cewa tsinannu masu baƙin hali. Wallahi kun yi asara. Firij ta buɗe ta ga lemu kala-kala. Nan ta sake jawo leda ta zuba. Ta dawo tana kallon kayan ti. Wato ku dai abin naku ba mutunci ko? Ta kwafa ta zuba rabin madarar gari a leda ta fice, ba tare da ta bi ta kan Mundo ba, wacce ke ta faman zubar da hawaye tana kuka iya ƙarfinta. Baffana ka tafi ka bar ni, ashe ganin ƙarshe na maka. Allah ya ji ƙanka Baffana, na shiga uku ni kam. Laifina ne da ban bar shi ba ƙila. Toshe bakinta ta yi ta ci gaba da kuka. Tana jin wani zafi da raɗaɗi a ranta. Yadda mutuwar ta zo mata daga sama, da yanayin da aka faɗa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka.
Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.